Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za ku ganni fuskata duk da ruwa, yanzu nan na farka daga bacci na tsinci wannan labari. Oh Allah, na gode maka. Abu ya zama tangaririya tangaririya, wata waƙa lilo lilo dan mazari na. A'a, kai jama'a, ana fati. Haka abin yake? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai jama'a, kun taɓa ganin dangin miji sun saki mata a ce aure ya mutu? Kun taɓa gani? To wallahi ban taɓa ganin yadda dangin miji suka saki mata ba, domin shi ya auri matarsa. Eh, domin shi ne ya auri matarsa. Allah Ubangiji ka ƙara wa sarkin Kano Aminu Ado Bayero lafiya. Ubangiji Allah ka dawwamar da sarki a cikin farin ciki. Allah, yanda sarki ya shigo jihar Kano bisalama cikin lafiya da gata. Aka ce an ba shi jirage, wa bai ba shugaban ƙasa tsaro ya ba shi jirage guda biyu. Ai salamu alaikum, an tashi. Hello! Hello, ku farka daga bacci, Aminu ya dawo kujerarsa wallahi. Aminu ya dawo kujerarsa. Domin shi ba ɗan jagaliya ba ne ba. Yauwa, Aminu ba ɗan jagaliya ba ne, cikakken sarki ne, ɗan sarki jikan sarki. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah Ubangiji ya sa yanda mahaifinka ya shekara 40 da akan mulki, Ubangiji ya sa mu ga tsawon rayuwarka kayi wannan shekarun, in ka sauka kuma ka ba wa ɗanka. Ko kuma ka ba wa ƙaninka da kuke ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Masarautar Kano gidan Dabo, masarautar Kano ta Aminu Ado Bayero ce. A saki a bar wa ɗan gado, a bar wa ɗan sarki jikan sarki. Ba lissafe lissafe, jikan wani ɗan wani jikan wani ɗan wane jikan wane, ɗan sarkin Kano, ɗan sarkin Kano jikan sarkin Kano, kuma gashi sarkin Kano. Allah ya ƙara wa Aminu Ado lafiya. Wallahi ba za mu taɓa yin kuka mu ji kunya ba. Allah muka roƙa kuma Allah ya amsa mana buƙatunmu. Duk mutumin da zai yi zalunci, Allah ka hana shi zalunci. Allah, mun yi tawassali da sunayenka, mun yi tawassali da aikin alkhairin da muke yi. Allah, mun yi tawassali da soyayya da muke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah, duk mutumin da zai sa mu a damuwa a jihar Kano, Allah ka sa shi a damuwa. Allah ka hana shi bacci, ka sa mi bacci mi mun shari. Allah ka sa mi bacci mi mun shari. Duk mutumin da zai hana mu mu ji daɗi a jihar Kano, Allah ka hana shi. Allah ka zaunar da masarautar Kano lafiya. Allah ka zaunar da Aminu Ado lafiya. Ubangiji Allah ka taya mishi, ka raka shi. Ubangiji Allah ka ƙara shiga cikin lamarinsa. Allah ka ga wannan bawan naka mutum ne mai haƙuri, adalin sarki. Wallahi ba a taɓa sarki a Kano, ba a taɓa sarki a Kano wanda ko me za a yi mai ba za a ji bakinsa ba irin Aminu Ado Bayero. Mutumin da shi magana ma bata dame shi ba, mutumin da baya shiga harkokin siyasa, ba abin da ya mai magana da harkar siyasa. Yau ba abin da ba a faɗa akan Aminu Ado Bayero ba a lokacin zaɓe. Tsabar sarautar ce da ike an saba da ita, an gaje ta. Magana ma idan ana yin ta da izza zaka ji ana fito da ita. Sarki yana magana kana kusa da shi, wallahi baka san me yake faɗa ba. Haka kawai muna zaman zaman mu cikin rufin asirin Allah. Allah ya kama mana adalin sarki. Ina sam da sake an yi wa mai dami ɗaya sata. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Sarki yana Nasarawa a cikin ƙoshin lafiya, yana nan a cikin ƙoshin lafiya, kuma sarki zai shiga fada a cikin ƙoshin lafiya, kuma ba za a ɗauke shi cikin dare a kai shi ana zazzara ido ba kamar ɓarawo. Ido na gani ido kar ga mu na yanzu za mu ebi wanka, mu zuba rigunan mu, mu sha turaren mu, mu tafi gidan sarki, mu je mu durƙusa, mu gurfana, mu wa sarki gaisuwa. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ka ƙara wa sarki lafiya. Billahi lazi sai dai ku mutu, eh, sai dai ku mutu. To ni tun da nake na taɓa ganin rayuwa irin wannan, na taɓa ganin rayuwa irin wannan, irin abubuwan da ake yi a jihar Kano. Allah, Allah, anya ku Allah zai ban mutane, Allah zai ban mutane. Kowa idan ya zo mulki, daga ka zo mulki Allah ya baka dama, sai ka ce za ka yi abin da kake so. An baka amana al'umma. Duk mutumin da ya fara bata masarautar Kano, Allah ka bata shi. Duk mutumin da ya fara kawo masarautar Kano matsala, Ubangiji Allah ka nuna mishi iyakarsa. Na rantse da Allah, mu mun cire maganar siyasa, darajar masarautar muke gani, mutuncin masarautar muke gani, ba ruwanmu da wani siyasa. Kawai mu a bar mu a huta, wallahi a bar mu a huta. Ba haka ba bakinmu da goro. A bar mu a huta wallahi. A bar mana Aminu Ado, mu shi muke so. Yauwa, mu shi muke so, dan sarki jikan sarki, mu a ban mana shi.
Mai girma shugaban ƙasa, muna kawo ƙoƙon baranmu a kanka, don Allah don Annabi, yanda kai yunƙurin kawo mana zaman lafiya a Kano, a ƙara tabbatar mana zaman lafiya a Kano. A ƙara tabbatar mana da zaman lafiya a Kano. Yanda aka ɗauko sarki da security da matakan tsaro daga tarayyar Najeriya aka kawo shi jihar Kano, an nuna wa duniya zaman lafiya ake so. Sarki bai zo Kano don ya tada tarzoma ba. Sarki ba zai taɓa tada tarzoma ba domin ya san mahimmancin talakawansa wallahi. Ya san mahimmancin talakawansa, mu mun san ya san mahimmancin talakawa domin mun san waye Aminu Ado Bayero. Mutum ne mai daraja, mutum ne mai kawaici, mutum ne mai sanin Allah har zuciya ba a baki ba. Har zuciyarsa idan ka buɗe zuciyarsa ya san Allah kuma yana jin tsoron Allah. Baya faɗa Allah iya bakinsa. Qala Allahu qala Rasulu baya yi. Har zuciyarsa yake yana tsoron Allah. Allah ka shiga lamarinsa domin soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah domin sujjadar da Annabi yake yayi maka addu'a ka amsa mishi. Allah na roƙe ka da sunayenka guda 99 tsarkaka. Allah mun yi tawassali da duk wani ayyukan alkhairi da muke yi da wanda sarkin Kano yake yi. Ubangiji ka dafa mishi doye soyayyar da take tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkan wata fitina da wani tashin hankali da wani barazana da rayuwa da ake mana a jihar Kano, Allah dukkan mutumin da yake mana wannan barazanar, Ubangiji kai mai barazana da kanka. Allah ka nuna mishi iyakarsa. Duk mutumin da zai kawo mana tarzoma a jihar Kano, ya Allah ya Ubangiji, Allah ina roƙonka da sunayenka 99, Allah domin Kur'ani da ka saukar da maganganu masu mahimmanci a ciki, Ubangiji Allah ka maimai da dukkan nufinsa a kan shi. Allah ka zaunar da mu lafiya a jihar Kano. Allah dukkanin wata fitina ka kaɗe mana ita a jihar Kano. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka rufa mana asiri. Mu talakawa wallahi mu ake cuta. Mu talakawa wallahi mu ake cuta. Tun daga ranar da aka ce an cire sarkin Kano, ba wani talaka da yake a Kano da ya samu nutsuwa ya samu kwanciyar hankali. Na rantse da Allah da Annabi, in bacci ne sai dai bacci barawo ya ɗauke ka. Amma ba maganar kwanciyar hankali, ba maganar nutsuwa. Mai girma Bola Ahmed Tinubu, kai ne lamba ɗaya a Najeriya. Wannan abin da ake mana a jihar Kano, ka fito ka ɗauki mummunan mataki wanda kowa zai shiga hankalinsa. Ba wani lambar da tafi ka a Najeriya, kai ne lamba ɗaya gaba da gaban ta ma angulu ta leƙa masai. To a nuna mana ƙarfin iko da mulki. Mu dai muna son mu zauna lafiya a jihar Kano. Wallahi 'yan Kano mun zaɓe ka. 'Yan Kano mun zaɓe ka. A taimaka mana a zaunar da mu lafiya. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a Kano. Duk mutumin da zai kawo mana rigima da tashin hankali a Kano, Ubangiji Allah ya baka iko, Tinubu ya sa maka a ranka. Ka ji mutumin nan ka fitar da shi cak daga cikin jihar Kano, ya bar jihar Kano kowaye. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ba mu da wani buri illa mu mu ga mun zauna lafiya. Siyasar nan ana ta yin ta, mu ba ma fitowa mi magana. Yauwa, ba ma fitowa, da mu aka dama duk abin da aka yi da mu aka yi, amma mu ba ma fitowa mi magana. Amma yanzu an zo gurin, an zo daidai gabar da za mu magana, domin mu 'yan Kano ne kuma sarki namu ne, dan mu yake wakilta, mu talakawansa ne, kuma muna tare da shi, kuma bai taɓa mana wani abu ba. Inda wanda ya ga abin da sarki ya yi aka cire shi, ya fito ya faɗa. A fito a faɗi wata hujja ƙwaya ɗaya da masarautun nan guda biyar suka yi aka cire su. A fito, wallahi idan muka ji hujjar ba ta yi ba, za mu ba da goyon baya a matsayin mu na masu a zauna lafiya. Amma mu a ban mu mu huta. Yauwa, mai girma Kashim Shettima, mai girma Kashim Shettima, mai girma Kashim Shettima, kai masoyin 'yan arewa ne. Ku kawo mana ɗauki a jihar Kano don soyayya da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kawo mana ɗauki a jihar Kano. Duk da mun riga mun san kwamishinan mu jajirtacce ne, kwamishinan 'yan sandan mu na jihar Kano, amma wani abin zai fi ƙarfin shi. Saboda yana tsaka mai wuya, shi ma wani abin zai fi ƙarfin kwamishina. Saboda kiran sunansa ake yi, shi ma ana cewa ikama ikama. Wace irin masifa ce wannan? Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'in a Kano. Allah ka yaye mana wannan masifar a Kano. Allah ka yaye mana wannan bala'in a Kano. Wace irin masifa ce wannan? Haka kawai muna zaman zaman mu lami lafiya, ƙirƙiro mana da wani tashin hankali. Ba abin da ba a yi ba a jihar Kano nan.
An shiga kotu, an yi shari'a, duk wani ɗan APC bai yi tarzoma ba, bai tada hankalinsa ba lokacin da aka ce an ba NNPP gwamna a Kano. Addu'a muka yi, aka ce Allah isa haka ne ya fi alkhairi, Allah i ba wa gwamna ikon aikata gaskiya. To akan menene? Mu ma mu muka fito muka yi zaɓe, muka yi wahala,